أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة.
Na'am.
ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin. Amin.
وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna Juma'a 23 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai ga 14 ga watan huɗu, shekara ta 2023.
Mm. Na'am.
Darasinmu na tafsiri, za mu tashi aya ta 99 daga a cikin Suratun Nisa.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, man yuhajir fi sabilillahi
Mm.
yajid fil ardi muragaman kathiran wa sa'a.
Mm.
Allah ta'ala ya ce wanda duk ya rabu da ƙasarsa, ya fita yana mai gujewa da addininsa saboda gudun maƙarƙashiyar magauta, to zai sami wato wurin hijirar da kuma wato makewaya wanda yake babba a ban ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana duniya faɗi ne da ita, saboda haka wanda duk zai tashi ya fita zai ga gurare fagage iri daban-daban.
Haka yake.
Ana akwai gurare ka a takure ka a guri guda, ka zaci cewa dole sai a nan za ka zauna ka yi rayuwa. A in nan ya gagara aka hana ka ka yi addini, to za akwai gurare da yawa inda za ka je ka yi rayuwarka, ka yi addinin ka ba tsangwama, ba wanda zai takura ba.
Gaskiya.
Ragaman kabiran, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wasa'a, sannan zai samu yalwa a cikin arziki, domin ƙasar Allah yalwatacciya ce, arzikinsa kuma cikakke ne ga bayansa.
Na'am.
Shi ne faɗinsa, ya ibadi inna ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun.
Mm.
Ko Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku bayina, wato wanda kuka ba da gaskiya, duniya ta yalwatacciya ce, saboda haka ni kaɗai za ku bauta.
Na'am. Mm. Na'am.
To, wa man yakhruj min baiti ajana, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi, wanda duk ya fito daga garinsa, ya fito daga gidansa muhajiran, halin kasancewarsa yana mai hijira daga ƙasar shirka, yana mai gujewa da addininsa, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, sannan ya rasu gabanin ya isa, shine sumur yudrikul maut, sannan mutuwa ta riske shi, ma'ana ya rasu gabanin ya isa gidan hijira din, to faqad waqa ajruhu ala Allah, to ladan hijirarsa ya tabbata gurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mhm. Na'am. Mm.
Kana Allah ghafurur rahima, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai kushe mu mai gafara ga bayinsa, rahiman, mai jin kai da su.
Mm.
A wannan aya tana da wato bayanai masu muhimmanci,
Na'am.
kuma tana daga cikin ayoyi da zaka ga Allah ya ce ilallahi, kuma ya ce wa rasuli. An fahimta?
Na'am.
Ilallahi kuma wa rasuli. To aka ce ila wanda ya hijira zuwa ga Allah, ai kaga magana ta kare. Wa anna ila rabbikal muntaha, ko ba haka ba ne?
Na'am.
In aka je gurin Allah an je mutuƙa. Amma kuma dan ya gwada girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sai ce kuka hijira zuwa ga Allah kuma zuwa manzansa. An fahimta?
Na'am.
An je du Ana cewa Allah, to kuma duk komai ya zama ƙarya. Asdaqu kalimatin qalaha sha'irun kalimatu Labid ala kulli shay'in ma qala Allah batil. Amma ka lura yadda Allah yake a lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka samu Allah ai shikenan ka samu du. Amma kuma manzo Allah yana nuna mana wasiɗa. Wasiɗa har abada, ko aljanna ba a rabuwa da wasiɗa. Ko a aljanna ba dai nan shikenan ka samu, to ko a nan sai an dinga faɗan wasiɗa, sai an dinga manzanni jinjina. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi. A aljanna ba za a daina ambatan wasiɗa ba. So da haka matsiyaci kawai shine yake manta wasiɗa, yake manta alheri, mara arziki mara rabo shine yake manta wasiɗa. Amma ubangijin da ya halicce mu shine ya ce in an ce shi to an zo tikewa kuma ba wani abu bayan nan. Amma kuma sai mu ga ya ce zuwa gare shi, sai kuma ya ce zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana mana mai cewa kai fa Allah nan ba dan toshewar basira kan fa ba inda ka san Allah nan, ba wani abu da ka taɓa gani na Allah ba, annabin ka gani sallallahu alaihi wasallam. Duk Allah nan a bakin annabi muka ji shi muka yi. A kai mutum bai sani na Allah, me ka taɓa riska na Allah, me ka taɓa gani, me ka taɓa sani? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo mana duk wani labarin Allah a bakin sa muka ji. Kan fahimta? Amma kuma wannan shi kuma sai ka ce kai akwai wani mataki da zaka kai ka rabu da shi, yanzu kai ne da Allah kawai za ku yi alaƙa ku ba shi. A to sai dai alaƙar Walidi ɗan Mugira kuwa ta zarmi wa marka alaƙatu walida, sai dai irin ta jalala kawai ya ɗanɗana ma bala'i da masifa, shi ne kawai. An fahimta? Allah ya kiyaye mu, amin. To ita wannan aya da farko dai ita kalmar almaragib ɗin nan, muragama, yau wato ita wannan kalma Mujahid ya fassara ta da almutazahzah, wato abun kaga wato kaman zuhziha anin nari ne wanda aka gusar da shi, ma'ana aka nisanta shi, to manisanta kenan ya fassara. To shi kuma sai na Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, shi da babansa da Bahak da Rubai da wasu su suka fassara shi wannan kalma da cewar al-mutahawwal wal madhhab, majuya, wato gunda zaka juya ka canza daga wani guri zuwa wani guri, kuma matafiya. An fahimta? Ibnu Zaidin ya ce muragaman ai al-muhaja, gunda za a yi hijira a koma. An fahimta? Abu Ubaida ma kai faɗa haka. Nahas ya ce ai wannan duk maganganun da aka faɗo mana ma'anar tasu duk ittifaqi ne, a haɗe take, ba wani bambanci. Da mutahawwal da mazhab da muhajar ai duk abu ɗaya ne. An fahimta ma'anar ta? Da haka suna ne na wato gurin da za a yi hijira zuwa gare shi, duk da wasu suna da fassarorin da suka yi daban-daban, kamar wato fassara wadda take magamiya wadda ta haɗe wannan fassarorin gaba ɗaya, keɓantacciya ga lafazin. Wato shi al-muragam, wato mawdu'ul muragama ke. Shi ko muragama shine mutum biyu suna jayayya, to sai ɗaya ya turmuza hancin ɗaya, ma'ana ya rinjaye shi akan muradinsa. Kafiran Makka, kafiran Quraishu sun turmuza hancin raunanan musulmi da suka tsare su a Makka, suka hana su hijira, sun rinjaye su. So da haka to da za a samu wani kuma daga cikin wannan wanda suka tsare su suka hana su hijira, da za a samu wani kuma ya kalle ya hijira haka, to shi kuma ya turmuza hancin Quraishu. An fahimta? To da haka shine ake cewa muragama, kowa ana turmuza hancin juna. Idan kun tsare mu, kun turmuza hancin mu, ko kun rinjaye mu, ba mu jin daɗi. Idan kuma mun samu dama mun kuɓuce, to mu kuma mun ci nasara a kan. To wasa'a wannan kuma sa wato yalwa a cikin arziki kenan, kamar yadda Sayyidina Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya fassara. Imamu na Imamu Darul Hijra ya ce wasa'a ai sa'atul bilad, yawwa, yalwar gari kenan. Yawwa, saboda haka amma dai wannan kama wato ya fi kama da fasahar Larabawa. Ai shi idan gari ya yalwa, to kuma sai a ga arziki ya yalwata. Ko? Yawwa, to shine. Da haka da fassara Imam Malik da ta sai na Abdullahi ɗan Abbas kaga duka tana kan hanya, tana daidai. To da wannan Imamu na Imamu Darul Hijra ya fidda wani karatu. Ya ce wannan aya tana yin nuni a cewar babu ɗaya, babu dama ga ɗaya ya zauna a ƙasar da ake zagin sahabbai, ya yi aiki a cikinta ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Laisa li ahadin al-muqam bi ardin yusabbu fiha as-salaf. Ba ce salafu sahabbai kenan da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To ba ka da damar da za ka zauna a garin da ake zagin sahabbai muddin ba ka da wani dalili mai ƙarfi na tilas dole ne zaunar da kai. An fahimta? Haka Imam Malik ya fitar da hukunci da wannan aya, domin a jiya an zargi wanda suke da dama suka ƙi fita, suka ƙi hijira, kaga yadda aka ce makomarsu ga yadda take. So da haka da wannan aya ta zo shi ne Imam Malik yake cewa duk inda ake zagin sahabbai abin ya yalwata, to ka tashi ka bar garin, ka koma inda ba a zagin salafu. Ina ba ta fahimta. Ka ji abin da magabata suka riƙa suka zauna lafiya. Duk wata ƙofa da za a buɗe ta cin mutuncin bayan Allah suka rufe ta, saboda sun san idan wato aka bar ƙofar a buɗe to akwai ƙalubale. Saboda haka a ƙasarmu wannan an yi lokaci da ake girmama auliya ullahi, ake girmama malamai. An fahimta? Ake girmama malamai, ake azzama su, ake baccara su. Idan an ce waliyai mutane ne masu girma, masu daraja, ana faɗansu da radiyallahu anhu. An fahimta? Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, wa'annan mu da muka taso ji muke wasu sahabbai ne. Ko a lokacin muna yara ji muke wasu sahabbai ne. To ba su ba ma, wanda suke na zamaninmu yanzu, su Amirul Jaishi, Shehu Nasiru Kabara da su Shehu Ɗahiru Bauchi. Mu da duk gani muke an ce su waliyai, su ne waliyai kawai, wanda ba wata magana. Waɗancan kuwa ƙololuwa ne a abu. Amma kawai aka ba da dama malam aka shiga cikin mutuncin wayannan bayan Allah, ake ganin kuma ba komai ba ne. Yau wayanda suka buɗe wannan ƙofar ta cin mutuncin wayannan bayan Allah, ga inda abin ya tafi. An fahimta? Ga inda abin ya tafi. Dama shi Allah ya alƙawari cewar wanda duk ya gaba da waliyinsa ya sanar da shi su faɗa. To ina ne inda Allah ba zai ɗaga ma kafa ba? Shine ka taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To dan wanda ya shiga, dama Ibnu Ata'illah ya faɗa, ya ce abin da ake tsoro wajen watsawa cikin mutuncin auliya shine su taɓa addininka. Cin mutuncinsu ya jawo a zungura addininka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini. Ko wa ta'alu fi dinikum wa qatilu a'immatal kufr. Nan addinu Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, shine addini. To da haka wannan ƙofar da aka batta ake ganin cewar ba wani abu ba ne ba. Ake ganin ba wani matsala, ba wani ƙalubale, kawai kowa ya zo, kawai mutane ne kwama. To da aka buɗe ta yau ga bala'in da ta jawo wa al'umma, ga masifar da ta jawo. Saboda haka kuma wannan ya gada maka cewar waɗannan bayin Allah yardaddu ne na Allah. Allah ya yarda da lamarinsu, Allah ya ɗaukaka lamarinsu, ta inda taɓa su yake jawo mutum sai ya je ya taɓa inda Allah ba zai bar shi ba. Duk wanda suka faifaye ɗin nan a cikin taɓa waɗannan Bayan Allah da suka yi rayuwa, Allah ya da su, ga yadda al'amarin su yake karewa. Ba wanda yake wanyewa lafiya, ba wanda yake wanyewa lafiya. Mutane ne yardaddun Allah wanda Allah ya wanzar da ambatansu, kuma ambatansu da kyakkyawan lafazi malam. Kullum sai an faɗe su kullum, wanda kuma duk suka zo suka ce wai za su ja da su, yau wani fitilar su suka kashe, me suka kashe, me aka daina? Sun zo sun tafi. Abinda ake na girmama wa'annan bayan Allah da ana nan ana ci gaba da wani gun ma wannan hayaniyar ta ku bata ma je gurin ba, su ba san ku ba ma. Shine ai ba su san ku ba, nan iya nan kuka dame mu kawai, amma wani gun kwata kwata ba su san ku ba, ba su ma san kuna yi ba, balle ma ku je ku wani raba su wai da wayannan bayan Allah. An fahimta? Wallahi ba a ja da bayan Allah, gaske ne, ba a ja da bayan Allah a zauna lafiya. Eh, dan karka wato akwai lokacin da wani ya fara wannan, ya fara samun wato dama ta yi tasrifi haka, karama, Allah ya bashi karama, yana har yana iya tashi. Saboda haka sai yake ganin ai ba ishi a Bagadada lokacin, kuma shi Abdulkadir ya sai yake jin ai ba ishi a yawwa kafin Ibnu Saqa ɗin. Wannan Ibnu Saqa shi ta yayi za su je gurin wani wali, su je ba mai tambaya, eh, su jarraba shi ko yawwa. Shi kuma wannan kawai karama ya fara yi, sai yake ganin ai ba shi. Wai ina so in gaya mana cewa abin da ba ma masabba ba, a'a, martaba yake nuna cewa ya fi ƙarfin suwa ne, shi gaba da su yake. Shi Abdulkadir radiyallahu anhu sai ya masa tasribi. Saboda haka sai aka za wannan karamar, sai Allah ya cire ta, ya dawo ya tashi din ya waɗo yif ƙasa. Saboda haka sai ya gane cewa lalle ya yi kuskure, akwai maza a gabansa da shauran tafiya. Shine ya zo yake ta neman, yake ta kamun kafa, yake ta kamun kafa. To akwai wani daga cikin almajiran shi Abdulkadir, ana ce masa Aliyu Lahaiti. To shine suka gan shi, sai suka shiga suka ce, to wannan miskinin me yake a so? Yake ce ai kunji kunji abin da ya faru, kunji kunji kunji. Shikenan suka nema mai afuwa, su suka nema mai afuwa, sannan aka ce to shikenan ya je. Kaga gaba ai ya san akwai maza a gabansa, ba ya ƙara kankan ba. Lokacin da ya ce shi yake kan khilafar Allah a ban ƙasa, saboda haka yau muƙaminsa yana kafaɗa kowa. Abu Madina al-Gaus ko ai anan Afirka yake, ina ga a Maroko Magarib yake, yana Magarib. Ya ce ni ma na sallama, ai sun ku ya ce wa ala raqabati. Almajirai suka tambaya yaya, zai ce ai jiya ne, ya ce yau shine ga mukaminsa, shine na ce na miƙa wuya. An fahimta? To ba duka haka aka yi rayuwa bayan Allah nan, Allah ya da su, Allah ya gwada duniya kwata-kwata ba ma a kokonto cikin yardaddu ne su da kuma ilimi wannan da kake ji duk kudubai ne a nan fagen sun fika ba haɗi ta zarar ka bu'udal mashriqai ne kai da su. Duk sun san wannan abin sai da suka gama, kuma sannan suka shiga harkar bautar Allah, kuma suka samu Allah, suka yadda da Allah, Allah yadda da su. Shi wani kisar da Malam Ibrahim yake faɗa ta wani Ibnu Sakani, shi abokin jiya ne, abokin Shehu Abdulkadir ne. To akwai shi, akwai Ibnu Saka, akwai wani, su uku ne suna farfagamniyar neman ilimi. To sai suka ji labarin wani bawan Allah an ce waliyi ne. To sai suka ce za su je su ziyarce shi. To shi Ibnu Saka sai ya rubuta tambayoyi, ya ce zai je ya jarraba ya gani abinda ake faɗa ɗin haka ne, zai masu zai jefa mai wasu tambayoyi masu wuya wanda ya san amsar su za ta girgiza shi. Shi kuma ɗayan ya ce shi ma zai je ya gani ya ga haka ne, waliyin ne ko ba waliyin ba, zai gane in ya su shi Abdulkadir ya ce to ni dai zan je in ziyarce shi dan zatin Allah. Yau zan je in ziyarce shi dan zatin Allah, ba wata wani abu da suna zuwa sai ya ce musu, suna zama sai ce na san da abin da ke tafe da ku.
Kai, in ji waliyin fa, ya ce kai Ibnu Saka, ka ce za ka zo ka ziyarce ni, kana da wasu tambayoyi da za ka jefa min wanda za su rikita ni. To tambayoyin naka kaza da kaza da kaza ne, tambaya kaza amsar ta kaza ne, tambaya kaza amsar ta kaza ne, tambayar ta kaza amsar ta kaza ne. Yace ba za ka cika da imani. Bai ku cika da imani. Sai da aka gano shi ƙarshen rayuwa, aka wani yana cewa ina Qur'ani, ya ce babu. Yace abin da kawai yake iya tunawa, rubbama yawaddu allazina kafaru law kanu muslimina. Yace wannan aya kawai yake iya tunawa. Ya kalli ɗayan ya ce shi ma ba zai cika da imani. Ya kalli shi Abdul Qadir ya ce kai kuma ka ce zaka ziyarce mu dan zatin Allah, to ka je duk inda ake sallah sai an yabe ka a duniya. Yau duk inda ake sallah sai an yabe ka a duniya. To su lamarinsu ba wani waiwai ba ne ba, ba kokonto ba ne. To amma wata ƙasa ce Allah ya jarrabe mu a cikinta, wato da rayuwa a cikinta wadda gwamnati ta tsame hannunta daga harkar addini, ba ruwanta da harkar addini. Shikenan kowa ya zo ya faɗa abin da ya ga dama, kowa ya zo ya rashin mutuncin da ya ga dama. Har yau me aka kawo? Wannan mutanen da suka zo suka ce za su kawo gyara ko za su me suka gyara? Banda ɓatawa da suka yi, suka hargitsa addini gaba ɗaya hargitse. Da haka ake ana zaune lafiya, Alhaji suka zo duk suka hargitsa. Ɗa yana zagin babansa, yana cewa babansa kafiri ne, mushriki ne. Wannan shine gyaran da suka kawo. Ka gani? Dai Allah ya mana magani.
Amin.
To saboda haka Imam Maliku yake faɗan haka. To shi yasa ma ya ce ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiyha. Yace me amfanin wanzuwar al'umma bayan ana sakin baki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yace to me amfanin wanzuwar? A tashi, kowa ya tashi kawai. An fahimta? Eh, haka Imam Malik ya faɗa. Da haka shi wannan Baffa Hotoro da ya wannan magana, to duka cases ɗin an miƙa wa hukuma. So da haka kuma muna zuba ido mu ga abin da hukuma za ta. So da haka an ba su dama su yi nasu, muna zuba ido mu gani abin da za su. Amma dai wannan abu ba za mu ƙyale ba. Yauwa, Kano ba garin da za a zo a yi mana wannan sharban ba ne ba. Amma tun da hukuma sun karɓi cases ɗin kuma sun karɓa wato bijiddin wa azumin, to muna musu addu'ar Allah ya ba su dama su datse wannan fitina. Yawwa, Allah ya ba su dama su datse wannan fitina. Yawwa, amma ba Kano ba garin da za a zo a yi mana wannan al'amarin ba ne ba. Yawwa, Kano garin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ba yadda za a wani dan tirani ya zo ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana a Kano a ƙyale shi. Yawwa, hukuma su yi nasu, ba a ɗaukar doka a hannu. Saboda haka su gaggauta su yi ƙoƙari su faranta ran masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaukar gagarumin mataki kamar yadda suka yi alkawari a jiya. Saboda haka muna sauraron abin da za su. To wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rasuli. Ikrima Maula ibn Abbas ya ce na shekara 14 ina neman sunan wannan mutumin, waiwaye ne wanda ya fita ɗin nan mutuwa ta riske shi, ya fito hijira mutuwa ta riske shi, shekara a hanya, shekara ta 14 ina laliban sunan nasa. To magana da Ikrima yayi wannan akwai dalili absanuna, wato ɗaukaka ilimi da yadda suke kulawa da ilimi da kuma irin falalar da ilimi yake da ita. Misalin haka, misalin faɗin malamin nasa sai na Abdullahi ɗan Abbas ya ce na zauna shekaru ina so in tambayi Sayyidina Umar anil mar'ataini allataini tazaharata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma yamna'uni illa mahabatu. Yace na zauna shekaru ina so in tambayi Sayyidina Umar wai wa'annan mata ne da Allah ya ce wa in tazahara alaihi ɗin nan, wai da wace ce da wace ce? Yace amma abin da ya hana ni tambayar, ina ganin Sayyidina Umar ya nemi kwarjini sosai. Eh, ya ce shi yasa ban iya tambayarsa ba, amma na san sarai ya san matsalar tunda shi ma yana da wani abu da ya taka a cikin ai shi ne ya ce asarar buhu in dallaka kunna an yubaddilahu azwajan khairan min kunna.
Muslimatin mu'minatin qanitatin abidatin ta'ibatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Ai shi ya faɗa, Allah ya saukar da ayar da irin lafazin da sai na Umar din ya faɗa. To kaga ya san mas'alar da al'amarin sarai ya ce, to amma jin nauyinsa ne ya hana in tambaye shi suwaye, amma dai na zauna shekaru ina so in san suwaye suka yi wannan al'amari. To shi wannan wanda ya fito ɗin nan rasuwa, wato wafati ya riske shi a hanyar hijira, an ce shine Damratu bin al-Is ko kuma Isu bin Damrata. Haka mai da Imam Tabari ya kaito daga Sa'id ibn Jubair. Wasu suka ce ana yin tasgirin sunan a ce Dumairatu. An bayyanta. Wasu sun ce Junda'u bin Damrata daga Bani Laythin, yana daga cikin raunana a Makka, bayi da lafiya. So da haka da aka saukar da ya ji abin da Allah ya saukar a sha'anin hijira, sai ta aka rujuni, ku fito da ni, bai da lafiya, yana kwance a kwance a shimfiɗar rashin lafiya. Da ya ji Allah yana faɗan abin da yake faɗa akan sha'anin hijira, ya ce aka rujuni, ku fita da ni, ba zan ni ma rashin lafiyar kar ta tare mu, fita hijirar zan yi. Saboda haka aka shirya masa shimfiɗa, aka ɗora shi a kai, aka fito da shi haka, aka kai kama kama, aka fito da shi, aka tafi hijira da shi. An zo Tan'im, Masjidu Aisha kenan, inda ake ɗaukan umara daga cikin Makka. To an zo nan Allah ya karɓi ransa. Sai da aka zo Tan'im sai Allah ya karɓi ransa. To shine Allah ya saukar da wannan aya a kansa. Cewa faqad waqa ajru ala Allah, Allah ya ga abin da yi. Yau kuma ladanka na hijira kakka samu damuwa, ba wata matsala. Ladan da za a ba muhajirun kai ma ka samu. An bayyanta. Sadaka shine nan Allah yake faɗa mana. To a Ibn al-Arabi al-Maliki kenan ya ce malamai sun kasa tafiya a ban ƙasa kaso biyu. Akwai haraban, akwai ɗalaban. Akwai gudu, akwai nema. Shi gudu ya kasu zuwa kaso shida. Na farko shine hijira. Me ake cewa hijira? Shine al-khuruj min daril harbi ila daril islam. Hijira shine ka fito, ka fita daga garin yaƙi inda ake yaƙar musulmi, ka tafi garin musulunci. Wannan shi ake cewa hijira. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farilla ce, wajibi ne. An fahimta? To lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole ce ko? To wa irin wannan hijirar wajibcinta wanzajje ne har ila yawmil qiyamati. Har ila yawmil qiyamati wajibcinta yana nan, muddin kana wani gari da za a hana ka azumi, a hana ka yin sallah, to da ka samu dama ka gudu ka bar wannan gari. An fahimta? Ai China ai sukan takura wa musulmi ko? An fahimta? Ai su ma shegu ne. Yawwa, sukan takura wa musulmi su hana su azumi, a zo ana tilasta musu, ana karya musu azumi. Ai shegu ne da ake ganin su, su ma ba masu daɗi ba ne. In suka samu wato irin yadda su Amerika suka mamaye duniya, to ba za su gaza Amerikan zalunci ba ko su ɗara ta ma. Ba za su gaza hakan ba. Shi yasa su ai ba su son kowane addini. Su ba su son kowane addini kawai. Saboda haka ko a garin ko wa'azi ba za ka yi ba, ba za ka yi da'awa zuwa musulunci ba. Yawwa, ba za ka yi wa'azi ba, za kawai dai ka yi addinin ka, ka yi sallah, ka yi waye, amma ba za ka yi musu wa'azi ba, ka kira zuwa musulunci ba su yadda ba. Suna da tsauraran dokoki marasa daɗi, saboda haka kuma suna takura musulmi. Kuma duk Rohingya ɗin nan da aka dinga kashe musulmi duk suwaye ba su ba ne ba. Waccan ƙasar Myanmar da Myanmar da kwananta aka dinga yanka ana kashe musulmi, ana musu rashin kyautawa. Wani direba da ya ɗauke mu a Saudiya ɗan Myanmar ɗin ne, zai kai mu Tan'im ɗin, yake gaya mana irin halin da suka dinga shiga, wato yadda Chinese ɗin suka dinga yi musu. To saboda haka irin wannan In ka samu dama ana maka irin wannan, za a hana ka gudanar da to nan ya zama darul harbi. To ya ka fita ka koma darul Islami, inda za a bakka kai sallar ka, kai azumin ka, kai koman ka lami lafiya. To wannan wajibi ne. An fahimta? Amma hijirar da ta yanke da fatu Makkata ita ce nufatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garinka zuwa ko daga Makka zuwa Madina. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fathi walakin jihadun wa niyyatun. Babu hijira bayan fatu Makkata sai dai jihadi, sai dai niyya, domin Makka a wannan lokaci bayan fatu Makkata ta zama gidan musulunci. Yawwa, saboda haka to wannan kenan, na ɗaya kenan. Fita daga gidan yaƙi inda ake garin yaƙi ka koma garin da za ka yi musulunci lami lafiya. Sai na biyu daga cikin shida, al-khuruj min ardil bid'ati. Shi ma wato garin da bid'a ta mamaye garin. Abin da ake cewa bid'a asalan a shari'a su ne ƙungiyoyin nan na su Mu'tazila, su Khawarij, su Rawafid, waɗannan su ne su Murji'a, su ne su Ƙalaƙatu, su ne duk firaqul bid'ati. Su ake cewa 'yan bid'a. Asalan su wayannan 'yan izalan suna cikin ƙungiyar bid'a dan su ne khawarij. Sunan su kenan. Su ne al-khawarij. Su shine ubansu, shine farkon wanda ya fara yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗan magana mara daɗi. Shine Zulkuwaisira at-Tamimi. Kuma shi wannan uban Wahabiyya shi ma at-Tamimi ne ai. Ai kakansa ne, ai kakansu ɗaya. Ibnu Abdul Wahhab ba, ai at-Tamimi ne. Eh, yadda yake wancan Ibnu Zulkuwaisira at-Tamimi, shi ma wannan din at-Tamimi ne, ai kakansa ne. Shi dan Taymiyya din. An fahimta? Eh, ai dan ai shine, ai da wani a Facebook ya ce wai a salsalar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wai wane ne Muhammadu Nafsu Zakiya, ai ɗa ɗaya ya haifa kaza kaza, kuma shi Shehu Tijjani ya biyo ta kan Ahmad, kuma shi Ahmad ɗin nan babu shi a 'ya'yan wannan. To da na yi masa karatun na koma na ce to ga abin da wato mausu'a encyclopedia suka fitar na 'ya'yan wane guda 10 ne a ciki, ga Ahmad mahaifin Shehu Tijjani wanda Shehu Tijjani ya biyo ta kansa. Na ce to da na gama sai na ce to kai shi Shehu Tijjani ga dai shi mun faɗi salsalarsa, ɗan wane ɗan wane ɗan wane zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ce kai kuma zo ka biyan salsalar Ibnu Abdul Wahhab ɗan Taymiyya. Ba Ibnu Abdul Wahhab kai, ba Ibnu Taymiyya ba, Ibnu Abdul Wahhab ɗin. Yawwa, zo ka biyan salsalarsa ka ga kanwa take tikewa. Kana zuwa za ta tike kan wanda yawa Annabi rashin kunya ne. Ai bai ƙara dawowa ba kuwa. An fahimta? Eh, saboda haka wato at-Tamimi ne. Eh, shi Ibnu Abdul Wahhab at-Tamimi ne, su ne suka to asalan waɗannan su ake cewa ƙungiyoyin biɗa. To su ma idan suka yi ƙarfi a guri to akan tashi a gurin. Yo ai bala'i ne zai ta sauka. Ai bala'i ne zai ta sauka. An fahimta? To shi ita duk amnu da ake samu da zaman lafiya da waye ana samun sa ne da wannan istighfari. Shi Annabi ya ban mana sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa anta fihim, ko sai ce wa ma kana Allahu yu'adhibuhum wa ma kana Allahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruna. To wato Allah ba mai musu azaba ba ne matsawar suna istighfari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan na makotaci Ubangiji na to na ban muku istighfari ila yawmul qiyamati. Wannan istighfarin shi ake yi a sami zaman lafiya. An fahimta? To su kuma da shi suke yaƙi. To muddin aka daina wannan zikirin aka daina, wallahi kiyama ce za ta tashi. Duk kiyama da kaga ta ki tashi to alfarman mu ake ci mu ƴan ɗariƙa. An fahimta? To ce ai la taqumu sa'atu ala wajhil ardi man yaqulu Allah Allah. In dai akwai mai cewa Allah Allah a ban ƙasa to kiyama ba ta tashi ba. Ashe in dai da mu kiyama ba za ta tashi ba. An fahimta? Mu ne masu wannan zikirin sufaye. To waɗannan firaqul mubtadi'a suka yi yawa a guri ko ƙalaƙatan nan su ma tsiyarsu yawa ne da ita. Saboda haka ko su Murji'a wanda su suna ganin kawai da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam to ka je ka aikata masha. Yau waje ka duk yadda kaga dama, saboda sun yi kiyasi.
Cewa ai kafiri yana yin aikin alheri, yana yin komai, amma saboda bai faɗi la ilaha illallah ba, duk aikin alherin nan ba abin da zai masa. To kai ma musulmi in dai ka faɗi la ilaha illallah, duk yadda za ka yi ba abin da za ta yi maka. Murji'a kenan. To da mu'tazila masu ta'dilus sifati. Na salam. To masu ta'dilus sifati, wato su mu'tazila su ne suke korewa Allah sufofi. Tabaraka wa ta'ala, Allah ba za a ce masa kaza ba, Allah yana ji amma ba sami'u ba ne, Allah alimu ne amma bai da wata siffa ilmu, haka dai wasu abubuwa nasu iri daban-daban wanda suke sa hankali a cikin al'amura na nassoshi. Yawwa, wanda hankalinsu in bai karɓi abu ba kawai su kore shi komai ingancinsa. To mu'tazila kenan. To da irinsu da rawafid, rafidawa su ne a cikinsu akwai gulatu wanda suke ganin annabta ma ta Sayyidina Ali ce, wal iyazu billah. An fahimta? To irin wannan duk in suka yi sai ɗara, ma'ana suka mamaye guri, to bakinka alekun tashi ka bar gurin. An fahimta? Yawa, bakinka alaikum tashi. To wannan shine na biyu. Imamu na Ibn al-Qasim ya ce na ji Imamu Malik yana faɗa, yana cewa bai kamata ga ɗaya ba ya zauna a ƙasar da ko a garin da ake zagin salafu, magabata na ƙwarai ake zagin su, to bai kamata ba. Ibn al-Arabi ya ce wa hadha sahihun, wannan magana ta Imam Malik ko ingantacciya ce. Fa innal munkara, domin shi abin ki, idza lam taqdir an tugayyirahu fazul anhu, in ba za ka iya kawar da shi ba to ka kauce ga barinsa. Allah ya ce wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. In kaga wanda suke kutsawa cikin ayoyinmu, suke wasa, suke yin wargi da lamarin ayoyinmu, Allah ya ce to ka bujira ga barinsu, ka kauce ka bar su wa'annan. Ko fa'arid anhu hatta yakudu fi hadithin gairi wa in ma yusiyannaka shaytanu fala taqud ba'da dhikra ma alqaumiz zalimina. Kaga wannan aya ta yi dilala kan wannan. Na uku, fita daga ƙasar da aikata haram ko kuma haram yayi rinjaye a garin, domin neman halal dole ne akan kowane musulmi. To ita wannan, shi wannan garin, in dai wani abu zaka nema to haram ce ta gaba ɗaya. Kaso 95 na harkoki da ake gudanarwa a garin haram ne. An fahimta? To ai kaga ba za ka zauna kai ta cin haram ba. Eh, to wannan ma ka fita daga wannan garin. Eh, ka fita daga wannan garin don gujewa cin haram. Eh, sannan na huɗu, fita, mutum ya fita ya gujewa zuciyarsa don ya kuɓutar da ita kar ta faɗa wani abin da yake tsoro. Akwai wani wata zahira, mana akwai wani abu da ya fito wanda yana ganin idan bai bar garin ba, bai mallaki zuciyarsa ya iya faɗa cikin wannan al'amari ba. Wani abu ne na alfasha, wani abu ne na haramci wanda ya zama ruwan dare a wannan gari. Da haka kuma shi ya tabbatar in dai bai bar garin ba, to zai iya faɗa cikin wannan al'amari. To shi ma irin wannan sai ka fita dan ka kuɓutar da ita daga wannan mahazurin. An fahimta? Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya sunnanta wannan, duk da shi ba wai zai faɗa ciki ba ne ko a'a, zai koyar ne alaihi salatu wassalam. Da ya ga yadda lamarin mutanensa yake, me ya ce? Sai ce inni muhajirun ila rabbi. Yace inni zahibun ila rabbi sayahdiyin. Ko saboda haka Allah kuma ya faɗa a cikin lamarin Annabi Musa, fakaraja minha khaifan yatarqab. Kaga shi ma. To na biyar, tsoron rashin lafiya a gari wanda wato zama a garin zai maka nauyi, wato gari ne wanda wato asbab na rashin lafiya ya gama game garin. To da haka sai ka fita ka bar garin zuwa garin da yake wanda zai daidai da bi'arka, wato yadda zai daidai da jikinka, jikinka zai karɓi yanayin garin, zai karɓi waizar garin. Shi wannan gari zamansa jikinka ba zai iya karɓan wannan zaman ba a garin.
Zaka iya halaka. To sai ka fita. Ka an fahimta akwai bambanci tsakanin annoba da wannan. An fahimta, wannan jikinka ba zai karɓi zama a garin ba sakamakon wasu asbabu, ta yiwu tsananin sanyi kai kuma ba ku saba da wannan ba, ko kuma tsananin zafi kai kuma garinku ba irin wannan. Ta yiwu kana zaune a yanki wanda yake da wato weza madaidaiciya, ko ba haka ba? Yanzu misali kamar America, kwanan can da aka yi wani irin sanyi ko da aka dinga mutuwa, mutane suka dinga kona tufafinsu don su ji ɗumi ko a yi a wannan shekarar ne, eh, bai fi wata 3 ba ma da yi a America ko aka yi. To kaga irin wannan yanayi, kaga jikinka ba zai karɓa, sai ka fice. An fahimta, wannan akwai bambanci da annoba. An fahimta. To shi ma wannan, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi izini ga makiyayan nan da wezar Madina ta musu nauyi, manzo Allah ya musu abu ya ce su fita dandali, ma'ana su fita wajen gari, eh, su je su zauna a can har sai sun sami lafiya. An fahimta. Amma an togace fita dan annoba, wannan annoba ba a guje mata. Yawwa, an hana wannan da hadisi wanda yake ingantacce ko. Sai na shida, fita dan tsoron dukiyarka kar ta tafi, ana wa dukiyarka barazana. An fahimta. Yanzu kamar ƙasan da ake kaman yamuran nan inda suke, kaman inda mutanen nan suke su Kanu ɗin nan, me ake ce musu? Biyafara. Yawwa, kamar nan. To kaga mutum musulmi yana zaune a nan, yana da dukiyarsa, yana waye, yaga ana masa, ana dan haka haka, ana dan barazana, ana kewaye gidansa da waye, to yayi tashi ya kwashe dukiyarsa, sai bakinsa alaikum, sai ya bar garin. An fahimta, domin kiyaye dukiyar musulmi kamar alfarmar jininsa ne, haka ahadinsa. To wannan fita kenan daga wani gari zuwa wani gari saboda wato dalilan nan ƙwaya shida kamar yadda muka faɗa. Harabu kenan, wannan kamar guduwa ne ko hijira ne. To sai kuma ɗalabu, nema kenan. To fita don nema, wannan fita don gujewa addininka ne galibi, ko mutuncinka, ko dukiyarka, ko wato ahalinka, shine muka kawo kasa kasan shidan nan. To akwai fita kuma don nema. Ita kuma fita don nema, to fita kasu gida biyu: akwai ɗalabu dinin, akwai ɗalabu duniya. Akwai fita don neman addini, akwai fita don neman duniya. To fita don neman addini yakan ƙididdigu da ƙididdiguwar nau'o'insa zuwa nau'i tara. Na farko akwai safarul ibrati, tafiya don izina. So da haka yanzu kawai sai ka ce a je a kai ka diyaru Samud, gidajen Samudawa. Sai a je a kai ka dan ka wuce ta gurin, ka ga irin masibar da ta saukan musu, ka ga irin yadda Allah ya yi musu, dan ka wa'azantu, dan ka izinantu. An fahimta? Sai ka je ka gani. Ko mafi gurin da za ka izinantu duk duniya babu kamar raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa, to ka tafi Madina, ka je ka ga inda manzon Allah ya yi rayuwa, ka ga kuma gidansa alaihi salatu wassalam. Yawa, a ce maka nan Uhud ne, nan ya sauka, ko kaga kaza, kaga Baqi'a, kaga ko yadda shi yake faɗa, bale inna hadhi ardu daha Muhammadun fa zaka aqiqun zaka sal'un wa garqadu wa za Uhudun haza quba'un wa baina za wa zaka maradul munhaminna Muhammadu fa zalika badhanun wa hadha ka khandaqun bihi farra sakharun kana qablu yuhaddadu. To ye ka je kaga wannan guraren, kaga aqiqu, kaga sal'u, kaga garqadu, kaga bi'ru arisin, kaga Quba, kaga masallacin manzon Allah, kaga ka. To wannan, to sai ka yi tafiya don ka izinantu, ka je ka ga izina. An fahimta? In ka so ka je su Ɗa'ifa, ka je su Haibara, ka je su Tabuka, don me? Don ka ga inda Annabi ya gani. Ya ce wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu sallallahu alaihi, ya ishe da ga abin da Annabi ya gani. Wa anzilu ardan kana fiha, a ce yau gana a garin da Annabi yana ciki, wannan garin. Wa za ya hil, ko a nuna min wani guri a ce ai Annabi ya taɓa yin abu kaza a nan. Ya ce to ni iya haka Allah ya biya ni, tabaraka wa ta'ala. To da haka tafiyar izina kenan, sai ka je ka yi ta dan ka izinantu, ka wa'azantu. Ka je irin su kamar Urdun ɗin nan, Kaga a nan Mu'tata take, kuma akwai kaburburan annabawa a gurin, ina ga su Annabi Ayuba, kuma su Ashabul Kahfi duk suna nan haka a Mu'tata ɗin nan a can Urdun. To mutum duk sai je ya gagga irin wannan abubuwa na izina. Ka iya yin wannan safarul ibrat kenan, Allah ya gayya ya ce ayi. Walam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim. Ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba su ga ƙaƙa makomar wanda suka shuɗe gabaninsu take. In ƙarfi suke takama da shi sun fi su, in atharu ne fil ardi sun fi su, amma muka gama da su. An fahimta? To sai kai wannan. To ana cewa, in ji Al-Qurtubi ya ce ana cewa Zulqarnaini ya kewaye duniya ne gaba ɗaya kawai liyara a ja'iba, dan ya ga ababen mamakanta. Ai na zaune bai ga gari ba, yadda Hausa suke faɗa, ai haka ne. An fahimta? Yo kowane gari ka je, ko a cikin ƙasarku ka tashi ka tafi wani yanki, sai ka ga wani abubuwan daban na izina da ayoyi, wani abu da zai ƙara ma imani. An fahimta? To balle kuma ka fita ka je wasu guraren. To shikenan. Na biyu, safarul hajji. Kaga wannan ita ma safaru dinin ce, wato tafiya da aikin hajji. Duk da shi na farko mandubi ne, tafiyar ibra, wannan kam wajibi ne. Na uku, tafiyar jihadi, ita ma safaru dinin ce, tafiya don ɗaukaka addinin Allah, shi wa da hukunce-hukuncensa. Na huɗu, safarul ma'ashi, wato tafiya ta neman abin da za a ci a sha. An fahimta? Wani zai zama inda yake abin da zai ci ya sha ya musu wahala, amma kuma in ya tashi ya ɗan motsa ya je wani guri, to akwai wasu 'yan damammaki da zai aiwatar a gurin wanda a garinsu ba a buƙatar wannan abu. Amma in ya tafi can yana da wata baiwa, yana da wani abu da in ya je can zai yi ya samo ɗan abin da zai dawo kuma ya zo a ci a sha. An fahimta? To wannan fa ya kharuju fi dalabihi, sai ya fita dan neman sa wanda ba zai ƙara a kansa ba, min saidin aw ihtidabin aw ihtishashin, na farauta ne ko kuma yo ice ne ko kuma yo ciyawa ne. An fahimta? To in dai abin da za ka ci ka sha kai da kai da iyalinka ya gagare ka inda kake, amma kuma in ka fita za ka iya yo icen nan, ko za ka iya yo ciyawan nan, ko za ka iya yo farautan nan, ka samu abin da, to wannan fardun alaika ne, dole ka je ka yi don kiyaye rai. Na biyar, safaru tijarati wal kasbi azzaidu alal quti, wato tafiya ta kasuwanci da nema tsururi wanda yake daɗi akan abin da za a ci. Abin da za a ci kam na yau da gobe da jibi ta yi na wata ɗaya akwai shi. Shi kuma wannan za ka je ka nemo daɗi akan wannan ne. An fahimta? To shi kuma wannan halal ne da falalar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya ce laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Eh, babu laifi akan ku ku nema daga falala, ku nemi falala daga Ubangijinku tabaraka wata'ala. Abin nufi kasuwanci, wanda ni'ima ce da Allah ya baiwa gare ta da ita a cikin tafiyar aikin hajji. To ina ga kuma idan wato ta yi infiradi. Yawwa, idan ta yi infiradi kuma kaga ai ba makawa sai haka. Na shida shine tafiya dan neman ilimi. Tafiya dan neman ilimi wannan kan mashhuri, a tashi daga nan a tafi nan, daga nan a tafi nan, wanda su wayannan bayin Allah duka da su ma Allah ya karɓa aikin su, abin da suka kenan suka tara wayannan iliman suka zama gagara badau tun daga kan magabata din su Imam Bukhari, su Imam Muslim, da duk abin da suka kenan yawo daga ina ne su taho nan, daga nan su tafi nan, daga nan su tafi nan, a lokacin da babu jirgi babu mota. Yawwa, tafiya ce ake, sai a tafi neman hadisi guda ɗaya, sai a tafiya wata uku an tafi nemo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kwaɗayin ilimi. To irin wannan tafiyar. To na bakwai kuma qasdul biqa, wato nufatar buguguwa. An fahimta, gurare masu tsarki, masu wasu alkhairai sai a ji. An fahimta? Eh, to shi ma da kuma nufatar masallatai haka. To in dai masallatai ne a tafiya, to ba a ɗaura sirri sai masallaci uku. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amin, da masallacin Makka, da kuma Masjidul Aqsa. Saboda haka wayannan guda ukun Su ne kawai ake ɗaura ɗamara a niƙi gari daga garinka zuwa su. Amma banda su na wannan masallaci, an fahimta? To duk wani masallaci da ka ce na za ka je, ka ɗau aniyar za ka je, to ya na unguwa. An fahimta? A duk ɗaya ne ai. Ba wani hadisi da ya zo na cewa masallacin sarki ya fi wannan masallacin. Ba hadisi ba aya. An fahimta? To shikenan, abinda duk za ka yi a masallacin sarkin ya anan. An fahimta? Da ta kai bari ka ɗauri tafiya za ka tafi masallacin sarki ka je ka yi nafila, ya anan duk ɗaya ne. An fahimta? Ba hadisi da ya ce na masallacin sarkin ya fi na nan. An fahimta? To ba a niƙar gari a tafi wani masallaci da niyyar yin bauta a cikin masallacin sai waɗannan masallatai guda uku. Su ne in an yi sallah a cikinsu take finta shauran masallatai. Masallacin harami 100,000, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam 1000, masallacin Aqsa 500. Ma'ana ana ninka, in kai nafila raka'a biyu daidai take da 100,000 a cikin wanda ba shi ba in kai a harami. Idan kai a Madina daidai take da 1000 a cikin masallacin da ba shi ba. Idan kai a masallacin Iliya, Masjidil Aqsa, shi kuma daidai take da 500 a masallacin da ba shi ba. To wayannan su ne aka rawaito ana ninninka ladan sallah a masallatai a cikinsu. Amma shawara ba wani masallaci da aka rawaito cewa an kai za a ninninka maka lada. Da haka to ba sai ka je ko ina ba, yi a na unguwarku. To sai kuma na takwas, tafiya kafofin gari don yin ribaɗi, zaman ribaɗi. An fahimta? Na tara sai kuma ziyarar 'yan uwa na Allah ta'ala, wanda harkar addini ta haɗa soyayya don Allah, sallah ko ilimi ko wani abu dai na ibada ya haɗa ku, kuka kulla zumunci saboda addini, to wannan ka iya tashi shi ma ka je ziyara, tafiya ce ta ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zara rajulun akhan lahu fi qaryatin fa arsalallahu malakan ala madarajatihi ko fa qala aina turidu. Irin wannan tafiyar ce Allah ya wani gam daga tar ya ga mala'ika. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya ziyarci dan uwansa wato a wani gari. Sai Allah ya wato dakatar, fa arsalallahu ala madarajati, sai Allah ya dakatar da wani mala'ika akan hanyarsa. Ya zo a suran mutum, ya ce dakata guri kaza, wane zai zo ya wuce, in ya zo ga sako ka gaya masa. Da ya zo ya tadda mala'ikan nan a sura ta mutum, sai mala'ikan nan ya tare ba mutumin ne ya ce bawan Allah aina turidu, ina za ka? Sai ce ai nan da kaga na fito gari kaza za ni, zan je in ziyarci wani dan uwana ne da harkar Allah ta haɗa mu, zan je in ziyarce shi. Sai ce hallaka min ni'matin tarubbuha alaihi, to akwai wata ƴan ni'ima da zaka gyara ta a gurinsa, ma'ana akwai wani ɗan alheri da zaka ɗan samu in ka je zaka tafi dan wannan. Sai ce la ghaira anni ahabbtuhu fillahi azza wa jalla, ba wani abu da zan je dan nemo, kawai na so shi ne dan Allah, ina son sa dan Allah shine zan je in ziyarce shi. Sai ce to ba ni mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, fa inni rasulullahi ilaika, yawwa ni dan aike ne na Allah zuwa gare ka, ni mala'ika ne Allah ya turo ni zuwa gare ka. Abinda ya ce bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fi, Allah yana son ka kamar yadda kake son sa cikin sa, kake masa soyayya dan Allah, to Allah kai ma yana son ka. An bayyanta? Yawwa shi ganin mala'ika ya zo da sako daga Ubangiji ba khasiya ce ta annabta ba. An bayyanta? Wani annabi yana iya ganin mala'ika, sai dai ba za a yi mai saƙo na wahayi na annabta ba, wannan an rufe shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma samun wani ilimi na wata falala ko wata addu'a, an fahimta, ko wani salati ko wani ilimi, za ka iya har gaba da gobe, yau ɗin nan za ka iya gamdakatar da ganin mala'ika ya zo ma a sura ta mutum ya baka wani sako daga Allah. Wannan hadisin ya nuna haka, domin da hadisin Muslim ne da Imamun Nawawi ya zo a sharhi, da ya gama bayanin hadisin da waye a ƙarshe sai ya ce wa fihi, daga abin da muka fahimta cikin wannan hadisin, annal adamiyina qad yarawna al mala'ikata, ‘yan adam suna iya ganin mala'ika. Haka ya faɗa Imamun Nawawi, ce wannan ya nuna ana iya ganin, saboda haka ganin mala'ika ba khasiya ce ta annabta ba. Za a iya ganin mala'ika ya baka wani wuridi ko ya baka wani salati, kuma ka karɓa ka yi. Abinda za a duba kawai yaya ingancin wuridin, A bijira shi ga kitabu da sunna. A ga yayi ya hau, in ya hau abin da aka faɗa kirari ne aka yi wa Allah, a ga yayi yayi. Kirari ne aka yi wa manzo Allah, yayi yayi, shikenan sai a karɓa a aikata. An fahimta? In ka fito ka faɗa, ba mutum da yake da hujja ya ƙaryata. An fahimta? Idan kuma ka ƙaryata, kaga in gaskiya kake, kaga an ƙaryata gaskiya, kaga ƙaryar ta koma ga zati kenan, ka tafi kai tsaye. An fahimta? Shi yasa ba a san takazibin nan. Duk aujojin nan na bayan Allah na ɗariƙunsu da yadda suke samun auradansu da waye, wallahi duk in an bi karatu akwai. An fahimta? Yan hayaniya ne kawai, yan kuci ku ba mu suka zo ba ba ai ba kaza ba kaza. An fahimta? Amma wannan duk akwai. Yawwa, mala'ika ganinsa ba kasiya ce ta annabta ba. Nana Maryamu ai ta ga mala'ika Jibrilu, kuma ba annabiya bace, shi azabce mafi inganci ba annabiya bace, amma ta ga mala'ika Jibrilu kuma a irin wani nau'i da yake zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hayanan ko ya tamassalu liyal malaku basharan ko rajulan fa yukallimuni fa iya ma aqulu ko au kama qala alaihi salatu wasalam. Yace wani lokaci mala'ika Jibril yana mun kama da wani mutum, sai yi mun magana, sai in kiyaye abin da ya faɗa. Jibrilu ne mala'ika alaihi salam ya zo amma da wata siga ta wani mutum. Wani lokacin ya zo a sigar da sahabbai sun san shi, wani lokacin ya zo a sigar da ba san shi ba, ba wanda ya san shi. An fahimta? Yana zuwa a sigar Sidhiyatul bin Khalifatul Kalbi, ya zo a sigar wasu sahabban, wataran kuma ya zo a sigar da babu wanda ya san shi. Ga hadisin arba'una nan ko, wala ya'rifuhu minna ahadun, ɗaya cikin mu ba wanda ya san shi. Kawai ya zo a wata kamar, hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma to tunda ya zo a wata kamar, kaga ai ya kamata mu gane cewa daga nesa yake, tunda dai ɗaya cikin mu ba wanda ya san shi. To in daga nesa yake, ya kamata mu ga gurbin tafiya a tare da shi, mu ga alamun a gajiye, mu ga tufafin shi yayi datti, ko mu ga yayi gumi, mu ga gashinsa kuma bazar bazar, sai kuma ba a ga ɗaya ba. An fahimta? Gashi gashi nan shadidu sawadi sha'ari, gashin baki sidik yadda kaga daga wanka ya fito. Yawwa, kuma shadidu bayadu thiyabi, tufafinsa ba wani dan datti ko wani abu na yadda tafiya take a wannan lokaci. Zaka kwanta da tufafin, zaka kwanta tufafin kenan, shi zaka kwanta, shi zaka tashi da shi, zaka kiɗa ƙasa kuma ka tashi ka kuma ci gaba da tafiya, amma tufafin nasa fari tas. To wannan akwai magana. Eh, yazo yayi tambayoyin da yayi har manzo Allah sai ya ga musu to Jibrilu ne wannan, atakum yu'allimukum dinakum. To yanzu wayannan sahabban duk sun ga Jibrilu. Ashe ganin Jibrilu ba kasiya ce ta annabta ba. An fahimta? Sai na Umar ya ga mala'ika Jibrilu. An fahimta? Yawwa, kuma akwai sayyidina Ubayyu dan Ka'ab, yayi wani alwashi. To ka san mutum yardajen Allah ne, sai Allah ya taimake shi kan alwashinsa in yayi. Yace zai wa Allah kirari, yace zai shiga masallaci, yace zan wa Allah kirarin da wani bai taba yi masa ba. Saboda haka da ya shiga masallaci kawai sai ji ana bashi wannan addu'ar, ta dai kwanta mun. Saboda haka kawai ya ji ana gaya mai ita, saboda yayi alwashin kuma Allah bai tsaro wato zai yana da waridin da zai yi addu'ar da ba wanda ya din ba. To amma dan a taimake shi kai sai aka bashi abun, kawai sai ya biya. Da yazo sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Jibrilu ne yake gaya maka wannan a lokacin ita addu'a. Eh, Jibrilu ne. Maulana Sharif ya ka hadisin cikin littafinsa Al-Mughir ko ya kawo hadisin. Saboda haka mu'amala da mala'iku kam ana yin ta, an fahimta, ga wanda Allah ya yarda da shi. Nassoshi na Qur'ani da hadisai cike suke da nuna wannan. Nana Maryamu haka ta ganshi, a'udhu birrahmani min in kunta taqiya ko wata masala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Wannan mala'ika Jibril ne take yace mata inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Eh, ni dan aiken ubangijinki ne, nazo in baki wani wato da wanda yake mai kwanya, eh, tsarkakakke kuma, Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka suka tattauna, suka yi abin da suka yi kuma ya tafi. Saboda haka ganin mala'ika ba kasiya ce ta annabta ba, ya baka saƙo wannan duka ba kasiya ce ta annabta ba.
Saƙon ya ce maka haram ne kaza, wani abu da annabi ya halatta, to wannan ya ce a ƙarya kake. Ko ya halatta wani abu da aka haramta, zai ce a ƙarya kake, wannan dujali ne kai, ƙarya ne. An fahimta? Amma don wani falala na wani abu wanda da shi da babu shi shari'a ba za ta taɓo ba wani matsala, to menene wani damuwar? Yawwa, to shine wannan tafiya ta ziyara dan zatin Allah. To wannan su ne wato tafiyoyi kenan guda tara wanda suke tafiyar addini da kuma duniya. Saboda haka za mu kwana a nan, sai kuma Allah ya kai mu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin amin, alhamdulillah.